Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 14. A wannan karin za mu tattauna game da al'amura masu girma, manya-manyan abubuwa da suka ɗauki hankali a wannan yaƙin. Abu na farko shine cece kuce game da kashe Netanyahu. Hankulan mutane ya karkata sosai kan batun kashe Benjamin Netanyahu, kamar da rahotanni ke ta yawo cewa an kashe Netanyahu din bayan ɗaukar tsawon lokaci da aka yi ba a jinsa. Da yawa mutanen da ake cewa an kashe, muke jin shiru daga Isra'ila, shirin mahukuntan ƙasar, ko kuma daga wasu ƙasashe da ake cewa an kashe su jagororinsu, shirin mahukuntan ƙasar baya ba da amsa sai shirin wanda aka ce an kashe. Shin shirin Netanyahu na ba da amsa da cewa an kashe shi ko ba a kashe shi ba? Me nazarin masana game da wannan cece kuce game da kashe Benjamin Netanyahu? Me hakikanin hakan ko akasin hakan? Neman abu na biyu shine jerin gwanon rokoki da Iran ta yi a birnin Tel Aviv da sauran sassa na Isra'ila ya sababa mummunar gobara, ya janyo rusau, ya janyo asarar rayuka da dama. E zuwa yanzu Isra'ila tana cikin mawuyancin hali, domin daga cikin hare-haren da Iran ta kai akan Isra'ila, ta kai hari akan cibiyoyin tsaro a yau ɗin nan, kamar da muka yi muku update a cikin gurin. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Kamar da muka sanar da ku cewa mun yi zango na shida na rabon marayu, wanda shine abu na ƙarshe da muka gabatar muku. Sai kuma ƙuduri na gaba, wanda shine na biyun ƙarshe, shine batun ɗinki ga marayu, wanda a lokacin mun ce mun samar da wato ɗinki ga adadin mutum 25. To da buɗin Allah subhanahu wata'ala da taimakonsa, sannan ku a yanzu adadin marayun da muka yi wa ɗinki ya kai kimanin mutum 75, ya kai kimanin mutum 75. Wannan iya waɗanda suke hannunmu kenan, banda waɗanda muka tuttura a wasu yankuna, wanda in mun haɗa adadin da su zai iya kaiwa 100. To amma iya waɗanda suke hannunmu, wanda kaya ne za mu ɗauko mu miƙa, shi ne muke so adadin ya cike 100 kenan. Saura mutum 25 mu cike marayu 100 cif cif. Idan an haɗa da na gefe ya zamanto 100 da 'yan kai kenan. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya saka muku da alkhairi. A halin yanzu teloli na nan na ta ɗinki na marayu tsakanin marayu maza da marayu mata. Yanzu abin da ya rage wanda zai zama na ƙarshe shine batun abincin sallah. Shi ma kamar da kuka sani, idan muka yi na azumi to mukan yi na ƙaramar sallah, mukan yi na babba. Da haka yanzu muna kan aga, domin duka duka sallah kwanaki 3 suka ƙare, za mu wato wasu batch ɗin masu muhimmanci a wasu sassa domin rabon abincin sallah. Abin da muka yi ƙudurin za mu yi wa marayu a wannan karan, za mu samu musu da abinci, za mu samu musu da nama. In mun samu yadda muke so mu yanka mu raba naman, in ba mu samu yadda muke so ba, za mu raba musu iya abinci, mu ba su kuɗaɗe domin su je su yi sallah yadda kowane ɗa mai uba wanda ubansa yake raye yake rayuwa a cikin gidansa. In wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan aiki da kuka ga mun ɗauko ba ƙaramin aiki ne ba wanda yake da ƙalubale daga wanda zai ce a yi, saboda ɗaukar nauyin wata amana ce mai girma wacce duk wanda ya ɗauka ya sai yana cikin ƙalubale biyu. Ƙalubale na farko shine wato ɗaukar nauyin jama'a, wato waɗanda za ka yi ta rabo, nemowa ne, bawa ne, waye cancanta, waye bai cancanta ba, wallahi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kalubale na biyu shine kana da masaniya cewa wannan abu wata amana ce mai girma wacce Allah subhanahu wataala zai maka tambaya akan ta, ko da bata shafi maraya ba, ya ko amana da ta shafi maraya. To don haka muna jin ƙirjin mu yana mana nauyi, kanmu yana mana zafi. Duk sanda aka ba da wani abu muka zo zami, hankalin mu baya kwanciya, wallahi sai an yi wannan rabo. Da zarar an yi wannan rabo na ga amana ta fita, sai in ji wani irin farin ciki, kusan yini nake yi da farin ciki, mun cire, mun sauke wannan amana daga kanmu. To saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda bisa rahamarsa ne da datawarsa muka ɗauki wannan amana, muke ƙoƙarin sauke ta yanda ya kamata. Kamar da muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da taimaka mana, ya taimake mu akan mu sauke kowace irin amana da muka ɗauka, kada a tsayar da mu ranar gobe alƙiyama a mana tambaya akan wata amana wacce ba mu sauke ba. Da haka yanzu muna dab da shiga rabon abincin sallah ga marayu da iyayen marayu da ma masu ƙaramin ƙarfi, wanda muna sa ran za mu yi rabon ne gaba ɗaya a rana ɗaya. Wato za mu haɗa wato abin da ya shafi abincin sallah, wanda za mu yi wannan ne a washe garin sallah, mu haɗa da ɗinkin sallah, mu ba waɗanda aka yi wa ɗinki, sannan kuma mu ba da abinci in mun samu yadda muke so, mu haɗa da nama kamar da muka ambata muku. Sai dai kamar da kuka sani, wannan aikin na aljanna aiki ne da muke yi tare da ku, mu masu isar da sako ne ko ne masu bayarwa. Lada mafi tsoka yana gare ku, mu wato ladan mu na man dalla ala khairin ne walahu mithlu ajri fa'ilihi. Idan kuma muna yin wani abu da dukiyar mu, to wannan wani abu ne da ba sai mun faɗa ba, muna da ladan wannan.
Amma ladan faɗakar da ku da kwaɗaitar da ku akan ku yi, ba shakka muna sa ran muna da kaso mai tsoka na lada. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya samu a cikin waɗanda yake so ya yarda da su. Kamar yadda muke tawassuli da wannan aiki na nema marayu tallafi, Allah ya ji kanmu, ya fi mana kusakuran mu. Muna tawassuli da shi akan Allah ya samu a cikin ahalin aljanna. Mun saka tallafi. Asusu na farko First Bank, 2019254412. Asusunmu na biyu Jaiz Bank, 0004323691. Duka asusun sunan su Abubakar Zubairu. Kuna iya samun lambar asusun kai tsaye a cikin comment section kamar da muka saba saka muku. Kamar yadda wani lokacin a cikin gurin mukan saka ga waɗanda suke da iko suna iya bibiya domin ɗaukar ita wannan lamba in ba su samu ɗauka kai tsaye ta nan ba. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya samu da ku mu tare a cikin wannan gagarumin aiki, ya kuma haɗa fuskokinmu a gidan aljannar Firdausi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye.
Yana ɗaya daga cikin alamun ka zamewa duniya sharri, ka buwayi duniya, ka gunduri duniya, baƙin jininka ya game ko ina, kaga mafi yawan mutane suna fatan mutuwarka. Lokacin da wani labari ya fito game da kai cewa ka mutu, mutane da yawa suna iya murna, suna iya cika gari da yawo, suna rally, suna nuna farin ciki da mutuwarka. Idan ta bayyana baka mutu ba, za su guntse da baƙin ciki, su ji kamar sa bar wannan duniyar saboda damuwa baka mutu ba. To wannan na nuni da cewa sharrin ka ya gawurta, ka kai matuƙa a cikin masharranta. Irin haka ce ta faru da shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda miliyoyin mutane ke fatan ganin an karshi. Ba laifin komai ya musu ba sama da kisan kiyashi ga Falasɗinawa, inda aka kashe sama da mutum 70,000 tare da kashe wasu a wasu ƙasashen. Duka wannan ya janyo mutane da yawa suna kallon shi a matsayin wanda ya aikata miyagun laifukan yaƙi, kuma da yawa suke fatan kotun hukunta miyagun laifuka ta hukunta shi. Sai dai mai uwa a gindin murhu baya cin tuwo gaya. Hakan ce ta sa mutane suka ɗeba tsammanin za a iya hukunta Netanyahu, duba da kasancewar Amurka ita ce ke jagorantar kotun hukunta miyagun laifuka da ma dukkan wasu kotuna da wasu dokoki waɗanda ake yi a dokokin duniya a yanzu. Wa ke ba shi makamai, wa ke ƙarfafa sa? Amurka ce. Don haka hukunta shi kamar hukunta Donald Trump ne. Da wannan ne ake ganin kawai wannan bawan Allah sai dai Allah ya hukunta shi da ikonsa da buwayarsa da kaddararsa ta hanyar kawar da shi ko ɗora masa abin da ya ga dama na cuta. Sai dai bayan barkewar yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran, abubuwa da yawa sun faru, wanda daga cikinsu akwai kashe babban jagora Sheikh wato Ali Khamenei da kuma naɗaɗansa Mujtaba Khamenei a matsayin jagoran addini a cikin ƙasar Iran. A irin wannan yanayi Isra'ila ta riƙa lasa takobin kashe shi kansa sabon jagora Mujtaba Khamenei, cewa za su kawar da shi ba da jimawa ba. Haka zalika Isra'ila ta yaɗa wata jita-jita cewa an kashe Sheikh Mustapha Khamenei ɗin, afwan, an raunata shi a halin da ake ciki a yanzu. Sai dai Iran ta musanta wannan ikirari na ainihin wato raunata sabon jagoran addini. Kawai dai ƙarya ce da ta fito daga janibin Isra'ila, musamman bayan da ya fito ya jawabi mutane sun gaskata abin da Iran ɗin ta faɗi. To a irin wannan yanayin ne kuma ma wata jita-jita ta faɗo to cewa an kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wannan zanto da ake na kashe Netanyahu ya ƙarfafa, cece kuce ya yawaita. Tun ana abin a ƙananan shafuka na sada zumunta irin su Facebook, abin ya gawurta har ya je kan manyan shafuka, har ta kai ga manyan kafafen labarai na tattaunawa a kai. Abin da ya fi shahara ake yada a wani shafi da aka jingina wa sabon jagoran addinin Shi'a Sheikh Mujtaba Khamenei, cewa a shafinsa an rubuta hakan, cewa an tabbatar da mutuwan Benjamin Netanyahu. Haka zalika wani shafi mai suna Russian Defense Forces, wato shafi ne da aka jingina zuwa ga dakarun Rasha, cewa an halaka Benjamin Netanyahu. Duk da yake shafin za ga verified shafi ne, an tabbatar da cewa shafi ne na dakarun Rasha. To amma kuma an kalla hakan a matsayin tasarrufi na editing, ba haƙiƙanin shafin bane. An ɗauko wato wani ɓangare na verified ɓangaren shafin, sai kuma aka dawo rubutun wanda editing ne kawai aka jona. Haka wasu suka kalli wannan sanarwa wacce ta fito daga wancan shafi da aka jingina zuwa ga Russian Defense Forces, duba da kasancewar shafi irin na wato tsaro haka ba zai iya fitar da wani labari ba tare da wato hujja tabbatacciya. Banda wannan sai wasu shafuka, har da ma wasu daga cikin shafukan Isra'ilawa, waɗanda suka riƙa yawo suna yaɗa cewar akwai kokonto game da yiwuwar Netanyahu yana raye. Menene duka ya haifar da wannan kokonto da wannan cece kuce wanda ya ɗauki hankalin duniya? Ba komai ba ne sama da abin da kowa ya sani, shine rashin ganin Netanyahu. Ko da yake a baya ma an ji Netanyahu ya yi shiru, ko mutane sun fara kwantan ko an kashe shi ne, sai gashi Netanyahu ya bayyana a cikin wani bidiyo a wata ziyara da ya kai a wani yanki da aka kai hari. To kuma ma dai jita-jita ta ƙara tasowa da ƙarfi, ana ta raɗe raɗin an kashe Netanyahu saboda tsawon lokaci da ya ɗauka ba a ganin shi. Hakan ce ta sa rahotanni suka rabu gida uku. Rahoto na farko na cewa an kashe Benjamin Netanyahu.
Rahoto na biyu na cewa an kashe Netanyahu tare da matarsa da ma ministan tsaronsa. Yayin da rahoto na uku ya ce Netanyahu bai mutu ba, ko ba a kashe matarsa ba, ba a kashe ministan tsaronsa ba, sai dai Netanyahu da mukarrabansa da iyalansa sun haɗe nasu nasu sun tsere, ba sa cikin Isra'ila a yanzu haka, sun samu mafaka a ƙasar waje. Haka waɗannan rahotanni da wannan jita-jita ke yawo suke ta kuma ƙara ƙarfi game da kashe Benjamin Netanyahu. Ƙasashen musulmi da yawa waɗanda ke yaɗa wannan abu suna saka alamun farin ciki da jin daɗi da fatan Allah ya tabbatar da wannan rahoto akan rubututukan su da ta'aliƙin da suke yi a cikin bidiyoyinsu. Wannan duka yana ƙarfafar abin da muka gaya muku a baya cewa duk mutumin da ya yi gawurta a sharri, ya zame wa mutane alaƙaƙai, to duniya za ta riƙa fatan mutuwarsa. Wannan ran da ya mutu, duniya za ta haɗa akan an rage mugun iri. Duniya za ta yi farin ciki da mutuwar wani. Duk kuwa wanda a ƙarshen sa ya zama haka, ba shakka masa a lahira ba mai kyau bace ba. Ya bar mugun iri, ya bar mugun tarihi a duniya, sai kuma tadda mugun tarihi, mugun sakamako a lahira. Ya ishi wato masu irin wannan ɗabi'a ta zalunci da fin ƙarfi da danniya da sha'awar kashe mutane a ban ƙasa ba da haƙƙi ba su dawo taitayinsu, su kiyaye bin turba irin ta su wa'e, domin bin irin wannan turba ba abin da za ta je masu mugun baƙin jini. Ko da ku ka bayyana ga mutane ana kallon kamar tsoron ka ake, sai dai tsoron da ake ji naka ba tsoro ne na kwarjini ko daraja ba, tsoro ne na rashin daraja, tsoro ne irin wanda ake ji daga dabba irin su maciji da kasa da gansheka, ba dan suna da kima ba, sannan ba su canci komai ba sama da a kawar da su. Da haka bin irin wannan hanyar bata dace ga dukkan mai hankali ba. A taƙaice dai, jita-jita ta yawaita game da kashe Benjamin Netanyahu. Sai dai menene hakikanin halin da ake wato Netanyahu yake ciki? Shin an kashe Netanyahu? Shin an kashe iyalansa? Shin Netanyahu ya gudu? Duka waɗannan tambayoyin suke ta kai komo. Menene hakikanin halin da Netanyahu yake ciki? Har yanzu dai babu wani sabon rahoto ko wani bayani da ya fito daga Netanyahu. Duk mutumin da aka ji shi shiru, kamar yana ba da amsa ne cewa na riga na mutu. Sai dai manazarta daga cikin masana na cewa akwai dalilai uku kwarara da suke tabbatar da kokwanto akan kashe Netanyahu. Ba za a ce ba a kashe shi ba, amma dai waɗannan dalilai ne kwarara da suke tabbatar da akasin abin da aka zata an kashe shi. Abu na farko, a al'adar Netanyahu da ɗabi'arsa yakan ɓace a neme shi a rasa, musamman a lokacin da ake gumurzun yaƙi. Wasu zarge-zargen na ganin ɓuya yake a guri mai aminci, yayin da suke ganin cewa wato yana koma wani yanki ne tare da wasu cikin mukarrabai suna shiro sharri, suna kitso mugunta daga inda suke. Da haka Netanyahu yakan ɓuya, yakan yi shiru wasu lokutan, ko da ma ba a lokacin yaƙi ba, akan ji shi tsit, baya cewa komai, sai daga baya ya bayyana. Duk da cewa an ga wani bidiyo wanda aka ga ministoci sun zauna na Isra'ila, mahukuntan tsaro, amma babu shi a ciki. Sai dai wannan ma an ce yakan faru a wasu lokutan, yana nan mutumin amma ba zai fito ba, za a gan shi ba. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da cewa wannan jita-jitar tana da ƙarfi ba kuma ainihin tabbas bace akan ya mutu, suke ƙarfafar da tayuwa ba kashe shin akai ba, yana nan da ransa, shine a ɗabi'ar Isra'ila idan an kashe mata wani cikin manyan jagorinta, musamman firaminista, takan fito ta faɗi. Duk da yake tun daga kafa ƙasar mamaya daga 1948, bayan yaƙin duniya na biyu da aka zo aka ce an ayyana ƙasar Isra'ila, ba a taɓa kashe wani firaminista ba sai firaminista ɗaya tilo wanda a tarihi aka kashe shi, wato Yitzhak Rabin. Wannan firaminista Yitzhak Rabin shine wanda aka san an taɓa yin yarjejeniyar Oslo da shi. Za ku iya tuna da Oslo Accords? Na'am, wataƙila wasu ku za su iya tuna a cikin jerin shirye-shiryenmu na yaƙin Gaza mun ambaci yarjejeniyar da aka taɓa yi ta Oslo Accords a 1993, wacce aka yi a birnin wato Oslo na ƙasar Norway. Wannan yarjejeniya ta Oslo Accords, akwai Oslo 1, akwai Oslo 2. An yi Oslo 1 a 1993, inda aka zauna da wato Prime Minister Isra'ila na wancan lokaci, wato Yitzhak Rabin, aka zauna aka tattauna da Yasir Arafat, wanda shine jagoran Falasɗinawa a wannan lokaci. Aka zauna aka tattauna akan an cimma matsaya akan Isra'ila za ta amince da wata buƙata ta Falasɗinawa, su ma za su amince da wata buƙata ta Isra'ila. Bukatar da za su amince ta Falasɗinawa shine su yadda da cewa wato ƙungiyar PLO, jam'iyyar su Yasir Arafat, su ne wakilai na al'ummar Falasɗinawa, su ne jagororinsu. A nan gurin ita ma Falasɗinu, wato yankin Falasɗinawa, suka amince da daina amfani da makamai wajen kai hare-hare a Isra'ila. Wannan yarjejeniya ta Oslo Accords an kalle ta a matsayin yarjejeniya mafi girma da ta buɗe shafin zaman lafiya tsakanin haramtacciyar ƙasar Isra'ila da masu 'yancin ƙasa waɗanda suke fafutukar ƙwatar 'yancin ƙasarsu, haƙƙinsu, Falasɗinawa. Tun daga wannan lokaci aka samu shimfiɗar dakatar da kai har-hare da tsagaita wuta da samar da zaman lafiya a yankin. Bayan shekaru 2 kacal da yin wannan yarjejeniya, aka zo aka yi Oslo 2.
A wannan yarjejeniya kuma aka cimma matsaya akan Isra'ila ta amince da PLO a matsayin hukumar Falastinu. To mutum daga nan ne aka samar da hukumar Falastinawa waɗanda suke iko da yammacin gabar kogin Jordan da wani ɓangare na Gaza. Har aka zo aka zaɓe 1900 da wato shekara ta 2006, inda Hamas suka lashe kaso mafi tsoka. Wannan fa da ƙuri'ar talakawa a zaɓen da aka yi, su suka zaɓi Hamas. To amma dai aka yi murɗiya. Isra'ila da Amurka suka rufe ido cewa ba za a amince da su a matsayin gwamnati ba sai sun ainihin amince da Isra'ila a matsayin ƙasa, inda suka yadda. Daga nan gurin rikici ya ɓarke tsakaninsu da ɓangaren wato Fataha, waɗanda suke jagorantar wato Falasɗina a wannan lokaci a ƙarƙashin wannan hukuma ta PA, wato Palestinian Authority, wato hukumar Falasɗinawa. Wannan shine sanadin wancan yaƙi. Mun riga mun yi tsokaci a wancan lokaci. Abin da nake so in kai gare shi shine Yitzhak Rabin shine Prime Minister Isra'ila wanda aka yi wannan yarjejeniya ta Oslo 1 da 2 da shi. Kuma dalilin wannan yarjejeniya shine ya zama Prime Minister Isra'ila na farko zuwa yanzu wanda aka taɓa kashewa. Me yasa aka kashe Yitzhak Rabin? Wannan kisa ya zo akasin abin da hankali zai fi karkata, domin a ɗabi'a kashe Prime Minister irin na Isra'ila zai fi bayuwa ga a yaƙe-yaƙe ne sakamakon musayar wuta tsakaninsu da Falasɗina aka halaka shi, ko tsakaninsu da wato Hezbollah, ko tsakaninsu da Iran daga cikin abokan hamayyarsu. Sai dai amsar ita ce a'a, babu ɗaya cikin waɗannan. Daga cikin gida ne aka kashe Yitzhak Rabin. Waye ya kashe shi? Wani wato riƙaƙƙen Bayahudi mai ra'ayin riƙau na aƙidar Yahudanci mai suna Yigal Amir shine ya sheƙe wato Prime Minister Isra'ila na wannan lokaci, Yitzhak Rabin. An ce ya halaka shi ne saboda wato waccan yarjejeniya ta Oslo da aka yi, yana goyon bayan ci gaba da yaƙi da Falasɗinawa, yana adawa da a ga an tsagaita wuta, an samu wani zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Wato dai yana cikin irin su Ben Gvir, wato ministan wato tsaron Isra'ila, da irin su Israel Katz, ministan kuɗi, waɗanda da'iman aka ce a zo a yi wata yarjejeniya ta zaman lafiya ba sa so. Wani lokacin duk da shi Netanyahu da tsauransa da wato gatsarsa da abubuwan da yake yi a yaƙi, ba akan ga cewa su suke angiza shi. Wani lokacin yakan yi baya baya, na so yaƙin ya zo ƙarshe, sai su zugo shi, su tarso shi. Dama Bahaushe ya ce wai ba a mugun sarki sai mugun bafade. To irin waɗannan mutanen, shi wannan mutum mai suna Yigal Amir yana cikin masu irin wannan ra'ayin riƙau ɗin. Hakan ce ta sa ya ainihin halaka Firayim Ministan Isra'ila wani lokaci, Yitzhak Rabin. To fa kun ji dalilin kashe shi, kuma shine Firayim Ministan Isra'ila na farko zuwa yanzu wanda aka yi wa kisan gilla. To menene ya biyo bayan kashe shi daga ɓangaren mahukuntan Isra'ila? Ba su yi wata ƙasa a gwiwa ba, cikin ƙanƙanin lokaci suka sanar da kashe shi. To da wannan ne ake ganin a ɗabi'ar su da siyasar su ba sa ɓoye mutuwar Firayim Minista. Da wannan ne suke ganin ake masana ke ganin rashin faɗin cewa Netanyahu ya mutu yana nuni da cewa ba kashe shi ba, da an kashe shi sun tuni sun fito sun faɗa. Sai dai a gani na akwai bambanci tsakanin kashe wato Yitzhak da Netanyahu idan ya tabbata an kashe Netanyahu. Wancan kisa ne na cikin gida, wanda duk wanda ya nazarci irin wannan kisan, a ce ba Yahudi mai ra'ayin riƙau ne ya kashe shi saboda kawai ya yi amince da yarjejeniyar zaman lafiya, zai fi alakanta kashe shi da cewa wata mu'amala ce daga cikin gida. Wani shiri ne da aka kitsa a gida da kuma waɗanda ke jagorantar Isra'ila, waɗanda suka fi sansanin su a gabas ta tsakiyar Amurka, saboda ya yi abin da bai musu daɗi ba. Da wannan ne ake ganin ko shi Netanyahu da zai dawo ya amince da wasu yarjejeniyoyi ba bisa buƙatar Amurka da Yahuda masu wato ra'ayin riƙau na cikin gida ba, ana iya kawar da shi. Da haka in haka ne, in an kashe Yitzhak an sanar dandanan, ba abin mamaki bane ba, domin wani abu ne da suke son hakan ya faru, balma suka shirya hakan da kansu. To amma wanda yake yin abin da suke so aka kashe shi a filin daga, dole da mamaki, wato ba za a yi mamaki ba idan shi kuma sun ɓoye mutuwarsa kamar da suka saba ɓoye mutanensu. Wani ma sai an kashe shi da wata 6 sannan suke fitowa su sanar da mutuwar wannan ɗin. Ko da yake da yawa sukan faɗi mutuwar waɗanda ake kashe musu daga cikin sojojinsu idan ta bayyana an kashe su. Abin da suka shahara wajen ɓoyewa shi da adadin mutane. Sukan ce an jikkata, an raunata, su ki faɗin an kashe ko mutum ɗaya. Ta iya in sun ce an jikkata 100, sama da 50 ma kashewa akai, sai su takaita su ce wani yaro ya mutu ko ta tsohuwa ta mutu ko an raunata wani mutum mara lafiya, da dai sauran maganganu da suke nuna cewa su ɗin ran ƙarfe gare su, abu baya faruwa da su. Da haka waɗannan dalilai ne guda biyu daga cikin dalilai uku da suke nuni da cewa ta yiwu Netanyahu ba a kashe shi ba, wannan jita-jita ce. Na farko shine Netanyahu yakan ɓuya dama a ji shi shiru ya ɗau lokaci. Za a iya kallon wannan shirin a matsayin irin wancan. Na biyu, rashin fitowa a faɗi cewa ya mutu a bisa ɗabi'ar Isra'ila da aka kashe tsohon Prime Minister Isra'ila Yitzhak, dandanan ta fito ta faɗa. Menene na uku? Dalili na uku shine sanarwa daga ɓangaren Iran. Iran bata fito ta tabbatar da kashe shi ba, sai dai abinda mahukuntan Iran suka faɗa, suke cewa har izuwa yanzu makomar Netanyahu na cikin rudani. Ko da a ce ba mu kashe shi yanzu ba, to za mu ci gaba da bibiyar kashe shi domin ɗaukar fansa game da jinin Iranawa wanda aka kashe.
Martanin Iran ya nuni da cewa ba a kashe Netanyahu ba, ko kuwa ba su da tabbas ɗin an kashe shi, sai dai sun lashe takobin za su kashe shi ɗin a matsayin ɗaukar fansa. Ba shakka duk wanda ya nazarci waɗannan abubuwa da kyau zai fi alakanta abin da yake faruwa da wato jita-jita. Ba zai tabbatar da shi a matsayin wato an kashe wato mai aikata laifukan yaƙi Netanyahu ba, zai tabbatar da wannan ba saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, abubuwan da muka ambata guda uku a baya. Dalili na biyu, salo na martani tsakanin Iran din da Isra'ila. Tun bayan fara wannan yaƙi, bayan martani da suke wa juna na makami, sukan yi wa kansu martani na siyasar baka da farfagandar yaƙi. Misali, ba da jimawa ba Isra'ila ta fito ta ba da umarni ga al'ummar Iran su janye daga wasu yankuna da nufin za su yi kisan, za su yi ruwan wuta a waɗannan yankuna. Suka sanar da mutane su gaggauta janyewa daga wannan yankin. Ba a jima ba ita ma Iran sai ta yi martani, ita ma ta fito da tata farfagandar, tana ba da umarni ga wasu ƙasashe da Amurka ke da sansanoni su janye daga waɗannan yankuna, za ta kai hari. Kaga wannan martani ne ga furucin Isra'ila na farko. Sannan muka da wannan batu na kashe Netanyahu, ya yi muƙabala da wato jita-jitar da aka yada na hari akan sabon jagoran addini Sheikh Mujtaba Khamenei, wanda wannan jita-jita ta fito ne daga Isra'ila cewa an raunata shi, kamar da kafafen yada labaran su suka faɗa na soji cewa sun raunata Mujtaba Khamenei, yana cikin wani yanayi. Ba shakka wannan abin da suka faɗa ya cancanci Iran ta martani, ko da kuwa bata fito kai tsaye ba, amma wasu kafafen yaɗa labarai da suke tare da ita ko suke da alaka da ita suna iya da wannan jita-jita ta an kai hari kan Netanyahu, an kashe shi. Haka zalika martani game da abin da Isra'ila ta shahara da yi idan ta kai hari kan wani. Misali, sanda kashe Sheikh Ali Khamenei, ta ce an kai hari inda yake, amma har yanzu dai suna nan suna bibiya abin cikin haƙuri dan su tabbatar da mutuwarsa. Wannan yaudara ce, har da ma wani ambatan haƙuri, wato dan su nuna cewa wato a zaƙe suke matuƙa, rashin tabbatar mutuwar tasa zuwa lokacin wani abu ne na damuwa, da haka haƙuri suke ma yi kafin ba rahoto ya fito mai kyau. Haka zaka ji galibi suna faɗi tun da kan jagoran Hamas da suka irin wannan salon suke amfani da shi, za su bi abin cikin haƙuri, suna ta bibiya har sai sun tabbatar da haƙiƙanin yana da, in ma bai mutu ba dai an raunata shi. Irin wannan salon suke amfani da shi. Babu mamaki ba ne Iran ta yi martani da irin wannan salon. Haka zalika barazana ta cewa za su kashe wani, ita ma Iran ta yi barazana kenan ga Netanyahu, kamar da aka Mujtaba Khamenei barazana cewa ita ma za ta kashe shi, ba zai sha ba, za ta ci gaba da bibiyarsa ta yadda za ta jefa shi a cikin fargaba kamar yadda ta jefa nasu a cikin fargaba. Sannan a cikin abin da Iran ta yi a cikin wannan martanin akwai sako ga Isra'ila: ba za a sake maimaita abin da ya faru a baya ba. Shine kamar da aka kashe Sheikh Khamenei, idan yanzu aka kashe Sheikh Mujtaba Khamenei, babu abin da zai hana ta kashe Benjamin Netanyahu. Wala Allah a cikin maganar su akwai wannan, kuma Biljadda tana faɗi kanta tsaye, babu wasa a ciki, za ta kashe Netanyahu ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Sannan ta yiwu duk abin da Iran ɗin take faɗi da za ta kashe Netanyahu, tana faɗi ne da nufin ɗaukar fansar mahaifinsa, ba ma barazana ga Iran ba game da in an taɓa wannan an masu biyu ba za su ƙyale ba, sai sun ɗau mataki. Duka komai yana iya faruwa, amma na farin da na biyun shine gargaɗi ne suke wa Isra'ila: in aka maimaita na biyun, ba shakka babu abin da zai hana su bibiyi Benjamin Netanyahu. Sai dai irin wannan salon na barazana bata zo da shi a matsayin salo na kai tsaye ba, ba su ce muna in an yi wato sharaɗi na kai tsaye ba, sun ba da shi a salo na wato barazana ta kai tsaye. Da bambanci tsakanin in kun kashe za mu kashe muku da kuma salo na wannan, shine salo na sharaɗi, da kuma salo na barazana shine kai tsaye za mu aikata. To wannan salon na za mu aikata ya fi ma a ce in kun mana kaza za mu yi muku kaza. Duka wannan salo ne na yaƙi da suke wato suke yaƙar junansu da shi. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine abin da ya fi ɗaukar hankali a jiya bayan kashe Netanyahu, shine wasu irin miyagun hare-hare da Iran ta kaiwa akan Tel Aviv. An ga wasu bidiyoyi da suke ɗauke da mummunar gobara, ta yadda aka ga wasu yankuna suna ci da mummunar wuta. Aka ce rokokin Iran ne suka faɗa akan wasu sassa na Isra'ila, musamman a birnin Tel Aviv. Waɗannan hotuna da waɗannan bidiyoyi sun tabbata cewa gaske ne, domin sun fito daga manyan kafafen yaɗa labarai irin su Al Jazeera da sauransu. Haka zalika Al Arabi, wato Arabic, mai ake cewa Al Arabiya TV ta Saudiya, ita ma ta nuna waɗannan bidiyoyi, wanda ya tabbatar da cewa Iran ta babbakawa Tel Aviv wuta sama da koyaushe a cikin wannan yaƙin ajiya. Haka zalika wasu rahotanni sun fito daga Iran, inda Iran ɗin ta tabbatar da cewa, kamar da ni muku update ɗazu, ba da jimawa ba, ɗazu ɗazun nan sun yi ruwan rokoki na ballistic missiles ɗaya har guda 10, tare da tagomashin jerin gwanan jirage marasa matuƙa masu yawa akan cibiyoyin tsaron Isra'ila. Wannan harin zai zama hari mafi muni a tarihin har-haren da Iran ta kai wa Isra'ila. Yawan ballistic missiles da ta harba, yawan jirage marasa matuƙa, da birnin da ta saita, da kuma gurin da aka a cibin na wannan hari aka bayan an yi targeting shine cibiyoyin tsaro. Ba shakka kai hari akan cibiyoyin tsaro zai haddasa mummunar ɓanna, shine kashe sojoji, lalata wato kayan yaƙi, Rusa dukkan wasu wato na'urori na tsaro waɗanda jami'an tsaro suke amfani da su. Wannan yana cikin babban al'amari da ya faru a cikin wannan rana. Haka zalika Iran ɗin ta sanar da kai hari akan masana'antun Tel Aviv. Masana'antu na Isra'ila da ke cikin Tel Aviv, ta sanar da harba musu rokoki a sassa da dama. Haka zalika Iran ɗin ta tabbatar da kai hari akan sansanonin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine a waɗannan duka su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda muka nazarta a cikin wannan shiri waɗanda suka faru tsakanin Amurka da Isra'ila. Sai dai daga ɓangaren Amurka da Isra'ila, duk da irin waɗannan nasarori da Iran take samu, su ma suna kai hare-hare manya-manya akan wato Iran. A yanzu halin da ake ciki, birnin Qom yana cikin mawuyancin hali saboda jerin gwanan hare-haren bama-baman sojoji na Amurka da Isra'ila da ke yawaituwa a wannan yanki na Qom. Ana ta samun faduwar wato mutane da dama tsakanin waɗanda aka kashe da waɗanda aka raunata. Abin takaici, mafi yawan su fararen hula ne sakamakon wannan mugun kisa da wannan hari na jiragen sama da Amurka da Isra'ila ɗin suka kai a wannan yanki. Sai dai bai kyauta a ce mun jinkirta shi ya zama a ƙarshe ba, dan zai kashewa wasu farin cikin da suke ji na irin waɗancan nasarori, amma mun kawo shi a ƙarshe ne saboda mu haska muku wani abu a cikin wannan lamari, shine mu mayar da hankali wajen yi wa 'yan uwanmu addu'a, domin jin suna nasara kai ya samu bararraje mai shiru. Ba shakka makiya suna nasara su ma. Abin da yake ku yawaita yi musu addu'a, ainihin Allah subhanahu wataala ya ba su aminci, ya ba su kariya daga farmakin makiya. Muna roƙon Allah mu ma ya kare mu daga farmakin makiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.